نعم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waɗanda ke jinmu da waɗanda za su saurare mu ta kafafen a fagagen zamani ko waɗa bayanai, a yanzu safiyar a Juma'a ce 2 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam tana shekara 1444, daidai da 24 ga watan March shekara ta 2023. Ana jin mu daga Darus Sunna As-Salafiyya Kainuwa Dashen Allah, kyankyasar Darul Hadith As-Salafiyya Kainuwa Dashen Allah, kafin Allamatu Sheikh Al-Muhaddith Abu Abdurrahman Muhammadin Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa, ya karɓi shahadarsa, ya kyautata makwancinsa, wadda ya da'awa ta salafiya, littafin Allah da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ingantacciya a bisa matafiya ta a musulmin farko. Ni da nake magana, alkunya ta Abu Abdullah, sunana Ibrahim Khalifa bin Hussein bin Musa Al-Musawi Al-Athari, laƙabina shine Annakha'i Gwammaja. Kamar yadda muka wannan, muna cikin wata mai alfarma, mukan ware watakan wasu darussa na musamman waɗanda suna da alaƙa da watakan ibadar da take bakunanmu, ko kuma tunasar da junanmu, karantar da junanmu a ga ita ibadar da ya zamto muke ciki. Shekarar da biyu da ta gabata mun karanta littafin Ahkam Siyam fi Shahri Ramadan, wanda ya danganci hukunce-hukuncen azumi, wannan game da ibada kenan da ke bakunanmu. Waccan shekarar da ta gabata muka so karanta littafin Ru'usu a Qalamin fi Ahkamis Siyam, sakamakon wasu abubuwa ba mu samu mun gabatar da littafin ba, wanda insha Allahu a wannan shekarar, tunda illar ta kau, in Allah yadda za mu yi karatun wannan littafin, wanda damun wancan mun dinga yi ne da yamma bayan sallar la'asar, wanda insha Allahu wannan shekarar za mu mun shirya insha Allahu za mu yi karatu game da sanin hukunce-hukunce watakan ita ibada da ke bakinmu, ke bakunanmu, watakan azumi ɗin. To bayan sallar asuba, kamar yadda yake dukkan darussanmu na bokon da na addini duka mun wannan shine aka je hutu kafin azumi, da haka muka rufe komai. Da haka shi kuma karatun da za a zo a yi da azumi, shi kuma karatu ne musamman kawai ga shi azumi ɗin, karatu ne wanda yake kawai alaƙa da shi azumin, wanda ko ga shi game da azumin ko kuma yana da alaƙa da azumi ɗin. Ƙur'ani, a Ramadan watan ne da aka saukar da Alƙur'ani. Allah ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, watan Ramadan shine watan da aka saukar da Alƙur'ani. To shi yasa muke bayan sallah asuba muke karatun Alƙur'ani, sabida me? Ƙur'ani yana da alaka da wata ɗin. Ina fatan mun fahimta, tare da cewa mun wannan shi yasa tare da cewa karatun ƙur'anin karatu ne na aji wanda ma ko ɗauka ba ai, to amma ba mu ɗauki duka ba, mun ɗauki kamar yadda jirgin muka bayani, za mu ɗauki ɓangare biyu ne, wanda muna yin ɓangare uku, sama da ƙasa da Suratul Kahfi, wanda za mu dinga mun ɗauki sama ƙasa, mun yi biyun ƙasa juzu amma su insha Allahu.
Bayan sallah wannan kuma sai darasin ya wannan kamar yadda aka saba. Amma wannan ɗin za mu ɗauki saman ne, ƙasan kuma sai a dinga yin karatun wannan menene sama, wanda sama da kuma suratul kahfi, wanda waccan shekarar muka faro haka, muka faro saman bayan sallah ma muka ɗora, wani dalili aka zo aka ƙara wannan. To yanzu wani dalilin ma ta same, amma daga wannan insha Allah ta sa muka ƙara farowa daga farko a daga jiya da shimfiɗa da bayanan. Da haka kamar da wannan shine so za mu yi ƙur'anin, sannan kuma me sai wani abin da yake da alaƙa da watakar Ramadan ɗin, wanda mun sanya littattafai guda biyu, ɗaya game da watakan wanda shine jiya muka gabatar da karatunsa, watakan 38 fa'ida fil ashr al awakhir wa lailatul qadri, watakan fa'ida 38 game da goman ƙarshe na Ramadan da kuma lailatul qadri. To bayan mun yi Qur'anin, sannan za mu dinga yin shi wancan littafin na biyu kuma shine wannan wanda yau za mu ƙaddamar da shi. Na ɗauki ji da yau mu ƙaddamar shi kuma 55 fa'ida fi adabil idi wa ahkamihi, fa'ida 55 game da ladduban idi da hukunce-hukuncensa. To wannan sabida me game da batu na idi, kun ga dukansu suna da alaƙa me waɗannan littafan biyu game da goman ƙarshe wanda a cikinta akwai Lailatul Qadr da kuma batun idi, kun ga wannan na da alaƙa da me da Ramadan. To shi ma za mu dinga yi bayan watakan bayan Qur'anin. Ga yadda abin yake, shi wancan watakan game da fil ashril awakhir na game da goman ƙarshe, shi za a dinga yin sa a kwana 5 ne: Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba. Bayan mun yi Alƙur'ani minti 30. Sai kuma shi kuma wannan game da idi, tunda akwai dogon wannan, shi kuma watakan Alhamis da Juma'a za mu dinga yin shi wannan na batun idi din. Ina fatan mun fahimta. Shi ma minti 30. Shi wannan karatun asuba ɗin yadda muka wannan ɗin shi kwana 20 ne kawai, daga 1 ga Ramadan zuwa 20 ga Ramadan, sabida daga 21 batun tahajjudi, to wani ma daren bai bacci ba, wani kuma wannan. To in aka ce za a wannan haka dai na wannan, sabida lura da wasu maslahohi da wannan. So a yadda na wannan ɗin karatun kwana 20 ne na shi wannan sallar asubahi ɗin. Na shi kuma la'asar za mu ji watakan, tun da jiya ba a samu daman an gabatar ba, so muka haɗu in yi wa Allah wannan, to za a ji shi kuma kwana nawa aka wannan ɗinsa insha Allah. A game da za mu dinga karatun Alƙur'ani, shi saman wanda mun faro suratul Fatiha yau mun wannan ɗin Bakara, to shi zai zama kwana 5 ne za mu dinga yi: Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba. Ko an gane? Shi kuma suratul Kafin kuma Alhamis, Juma'a. A yadda na muka tsara shine shi ma minti 30. Ina son karatun duka ya zama awa ɗaya, in ma zai gota bai fi da ɗan minti 5 ba. An yi wuta ya zama da awa 1 da minti 15. Ban san karatun yawa ta kan yi tsayi, saboda Ramadan ne, akwai azumi a bakuna, akwai wannan menene wasu uzurai da wannan, sannan kuma za a ƙara haɗuwa da yamma. Su ban san karatun ya yi tsayi. Hatta shi kan shi tsarin karatukan shi game da ƙur'anin, yadda muna wannan ba da ma'anoni na Alƙur'ani, To muna tsaya mu daddale, wani lokacin ma sai kaga an wuce ma lokacin da da akan yi karatun, duk da sabida alaƙar wani zance wanda ana tsayawa ana fashin baki na alƙur'anin, wani abin ana alaƙanta shi da rayuwarmu. Kuma wannan haka tafarkin magabata yake game da karatu, ba kawai a fassara gundaren harfan ba, a fassara su kawai a wuce. Wannan shine karatu watakan mai inganci, ba wai kawai tsurar karatu ba. To sai zamto shi kara ilimi haske ne, za ka yi amfani da shi ya haskaka maka a komanka. To idan irin wannan kawai ba na gishiri in ba kaman da ne, to sai zamto ba me, sai zamto karatu ne amma babu ilimi, ba tsoron Allah, kuma babu hasken da mutum zai samu addinin shi da rayuwarsa. To shi yasa shi kanshi tsarin menene, duk abin da yake ba dole ba kawai za a kautar da kai a haɗa a wani wajen sai a yi bayanin shi. Da haka a wancan da ake yi ba wannan ba ne, ya dace ga tafarkin magabatan kuma daidai. Shi ma a wannan da aka rarrage abubuwa shi ma ya dace, ana lura da hali da me, ana lura da hali da yanayi. Kamar yadda za a ji salon karatun na shi wancan, misali za a game muna karatu awa 1:30, amma kuma yadda muka tsara awa 1 kawai muka wannan ɗin shi na bayan la'asar ɗin, sabida me? Sabida ibada, musamman a wannan lokacin yamma ta yi. So ana lura da abubuwa komai da me akwai mahallin yinsa, kowace magana da halin wani. So ana duba maslaha wajen yin abubuwa. Ina fatan mun fahimta. To mu wannan menene shida na so mu wannan watakan da zarar an yi sallah asubahi menene kawai mu fara karatun, ayi da wurwuri kawai a wuce. To amma na ga dan jiya na wuce na ga ana yin sallah ma ana. To dai ko da ya wannan da minti karkari a ce zuwa da minti 10 an halatta da 15 mu wannan menene ta yi wuta da kwata mu samu mu fara watakan mu samu mu fara karatu din. To kuma za mu fara ne da shi tilawa ɗin, watakan ƙari ɗin. Idan muka gama to sannan sai mu ba da ma'anonin abin da kawai da lokaci in ya kai mana, ko da ba mu wannan ba menene kawai za mu bar abin ne. Watakan na son mu kiyaye wannan. Da haka minti 30 ɗin nan in yanayi ta hukunta shi ne ƙur'anin zai iya samun minti watakan 40 sabida ƙarasa wani wannan. Amma dai wannan shine abin da nake wannan so fara karatun, to sannan ma'anonin shi wannan ana iya me, ana iya wannan. So in ina lura da lokaci zan ƙara wannan. Wani lokacin ma in yayi wannan kawai zan ƙoƙarin na wannan, kamar yadda yanzu kawai na ƙoƙarin wannan ɗin saboda an samu ƙarin mun fara shida da kwata ne, an zo wannan menene mun tafi har ina son menene an samu samun mai wannan minti 30 wanda an zo an ya kai zuwa ga har da 45 kenan, awa ɗaya wannan. Don ina wannan ya kusa dab da rabi ne, 7:30, to shine dai zuwa 8 a rounding. To amma ba haka na wannan ba, na so dai a ce mai ƙarƙari an yi wuta a ce 7:15 an riga an wannan, an riga an tashi an tafi. So da Allah wajen halatta ɗin mu wannan menene sun samu ma kawai daga dan wannan menene kawai in zan fito sallah asuba yana fito da wannan ne kawai daga masallaci na to da Qur'anin shi kuma littafin tun da bai hannu, so kawai shine daga masallaci kawai saboda mu yi da wuri mu wannan mu samu mu tafi da Allah madaukakin sarki ya taimaka. To wannan shine watakan tashi ku zauna. Wannan shine game da watakan game da batu na karatu din. Ina fatan an kiyaye.
To wannan na sallah asubahi din, to waɗannan su ne shirin da tsare-tsaren daga gobe insha Allah. To za mu shiga cikin karatun littattafan wanda shi can za mu kwana 5 Asabar zuwa Laraba, shi kuma wannan da za mu kaddama yau shi kuma Alhamis da Juma'a za mu dinga yi insha Allah. Minti 30 ne kaɗai za mu dinga watakan ɗaukan minti 30 insha Allah da zarar ya wannan. Kuma shi wannan bai da alaƙa shi salon karatun wannan shi ma saɓanin yadda karatukan mukan yi su, wanda ana tsaya a daddage bayani akan wasu abubuwa, ana alakanta da wasu abubuwa na rayuwa da kuma wasu abubuwa na hasken addini. To amma duk za a kawar, ba wai dan ba daidai ba ne, to amma sabida hali na lokaci da yanayin watan da wasu masalolin duka duka karatun ne kawai za a ƙoƙarin watakan zahirin karatun, an gane? To shine za a ƙoƙarin a ɗan yi bayani sama-sama in an karanta, watakan ba za a faɗaɗa ba wanda zai kai ga wani rassa na wannan menene ko menene in yana da alaƙa ma sai dai mai ishara a wani waje ko a karatu ko kuma bayan sallah duka sai a watakan wannan ɗin shi. Ina fatan mun fahimta, ba za a ce komai sai an bashi wannan ɗinsa ba. To saboda lura karantarwa ne amma zai zama tunatarwa ne saboda ga ibada ɗin da alhamdulillah game da shi wata ɗin, da kuma idan baka san alheran ba to kuma sai dama ta kuɓuce maka baka riga ka baka santa ba, sai wannan ɗin ya riga ya wannan ba tare da ka ci gajiyar wannan abun ba. Ko mun fahimta? To wannan shine wannan zai zame mana game da watakan karantar da mu, tunatar da mu da faɗakar da mu da ma gyara mana wasu abubuwa da suka shafi idi. Idin nan me ake nufi, me ma'anar idi, wasu ladduba watakan idi sallah take da shi. An gane, ba sallah ta watakan da mutum yake yi ba, ku bar jikin bangon nan. A'a, sallah ana nufin wadda ake sababin watakan ajiye azumi, watakan idul fitr, ko kuma wadda take sababiyar watakan layya. An gane? Yanka. To akan kira ta kuma da ƙarama da babba, shi ma wannan ba laifi ba ne, duk da waɗannan abokananmu mutanen ustazan Kaduna su suna yawan inkarin waɗannan abubuwa, amma rashin wannan ne da aka dan an ce ƙaramar sallah babbar sallah ba wai ana kaskantar da sallah ba ne, kawai tamiz ne, bambancewa ne. Kuma al'ibaratu bil maqasidi, al'ibaratu bil maqasidi la bil alfaz ko bil asma. Abu me nufi da aka faɗa kaza ba wai ma'anar ba ko sunan ba lafazin ba. Al'ibaratu bil ma'ani la bil alfaz. Abun lura ma'anar me ake nufi ba wai watakan lafazin ba. An gane? Da haka ba wai ana wannan akwai sallah karama da wannan, ai ana yin sallah ne. Shi yasa Bahaushe sai ce me ranar idan ai ana sallah, shine sai Bahaushe ya kira ta me sallah. To ta ajiye azumi ba yanka, wancan kuma ana yanka a warwasa, ana nufin yanka na ibada. Yanzu da ƙaramar sallah in ka je ka yanka kaza ko wannan ba na ibada ba ne, ko na jin daɗi ne, amma na wancan shi na ibada ne. Ko mun gane? Tashi ya zauna. To shine Bahaushe dan rarrabe su sai ya ce me ƙarama sallah da me da babbar sallah. Da haka babu laifi kiranta da ƙaramar sallah ko babbar sallah. To wasu ladduba An gane? Da kuma hukunce-hukunce na me na waɗannan abubuwa ɗin. An gane? To don haka wannan shine abin da shi wannan littafi a dunkule, kuma ina fatan Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu samu mu wannan ɗin shi, wannan shi zai zamto mako 4 kenan cikin kasusuwa 6 kenan, ko wani abin da wannan ba zai wannan ba. Shi kuma wancan kaga shi to shi wancan shi ya fi shafi 39, wannan kuma 29. An gane? To kuma mun gabatar da wancan akan wannan saboda ashrul awakhir su za a fara me, su za a fara riska kafin me, kafin idi. An gane? To kuma ba za mu dana wannan yau a wannan gobe a wannan, to kada a sami dan tasgaro. To bari a jeranta ta yi ma mun tsaya yau muna wani bayani, to ana buƙatar gobe a dora. To amma in aka samu dan wani tsaiko a tsakani, to za a kila an dan manta wannan. So amma sadar da wannan din zuwa ga juna, to shine yafi akan yau ai kaza gobe wannan menene. Ina fatan mu fahimta. Amma shi Qur'anin za mu yi kullun insha Allah, su kuma wannan marraba su in Allah ya yarda. To wannan shine game da wannan batu. Tarihin wannan wancan shekarar muka wannan, idan muka yi alƙur'ani, sannan lokacin littattafai guda biyu ne, ɗaya game da shi wancan na game da goman ƙarshe ɗin, ɗayan kuma game da sallar tarawihi da kuma watakan a ƙiyamul layl. To su ne guda biyu, ina ganin ɗaya mun yi kasa da huɗu, ɗaya mun yi guda uku. Amma kasusuwan suna daga cikin kasusuwan da suka ɓata ga asarar su, da haka shine muka za mu maimaita. Shi game da tarawi da ƙiyamul layl mun ajiye shi wata shekara in Allah da sai mu yi shi haɗe da me zakatul fitri. Ko mun gane? Wannan sai muka ɗauki goman ƙarshe da kuma me laduban idi. Ina fatan mun fahimta. To haka wannan ɗin zai kasance. Kuma wannan littafin a Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid ne, shi kuma ba bako ba ne. Cikin Sha'aban ɗin nan ma muka wannan karatun littafinsa game da watan Sha'aban, 32 fa'ida fi shari Sha'aban, wanda kuma a watan Zulhijja in ba a manta ba mun karanta 44 fa'ida fi ashri Zulhijja, wanda mun yi kasusuwa 7 awa ɗaiɗai da rabi, wanda dai na ƙarshen sai da muka ina ganin kusan awa 3 sabida ranar Arafa in ban manta ba, muna son me a gama karatun littafi ɗin, yadda an yi ma asarar kasusuwa, sai mun ƙara maimaitawa kenan a watan Zulhijja. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kuma ita wannan rubuce-rubucen silsila ne, tsari ne na me, suna nan ina ganin za su fi ma 20 ire-iren waɗannan fa'ida kaza game da kaza, fa'ida kaza game da kaza. Kuma insha Allahu ina nan muna nan da su, kuma muna nan muna shirin wasu na dangantaka ne. Akwai na watan Al-Muharram wanda na so wancan Al-Muharram ɗin ba mu samu dama ba. Akwai wani game da ya yake da suna watan Safar, akwai ga Rajab, shi ma duk na wannan menene su, amma wasu abubuwa ne suka wannan. Akwai ma na watan Shawwal, akwai na sita Shawwal, an gane? Akwai wanda yake al-istiqama ba'da Ramadan, akwai fistiqbalu Ramadan, wanda shine za mu wannan wata shekara a cikin Sha'ban sai mu wannan din shi, wanda na fara ma karatunsa shekarar da ta gabata a masallacin can namu na goyi, amma kasu ina ganin kasusuwa ko biye ne su ma mun yi asarar kasusuwa ɗin da kuma hukunce-hukuncen zakka.
Wanda na ce za mu karanta kawai ɓangaren fuskantar Ramadan ɗin, shiri da tattali Ramadan. To akwai wannan, akwai na laduban Juma'a, ranar Juma'a, akwai na neman ilimi, tadabburi, akwai wanda ya yi wannan Ramadan fursatul litarbiya. To duka waɗannan na daga cikin rubuce-rubucensa, wanda malami ne na Ahlus sunna mai bin tafarkin mazan jiya, Alƙur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacciya. Malami ne cikin malamai a Saudiya, wanda kuma a iya sani na dai malamin yana raye. A Allah madaukakin sarki ya saka masa da alheri. To waɗannan rubuce-rubucen, wallahu alam, ba ni da cikakken masaniya rubutu ne, amma abin da nake iya fahimta watakan an tattaro ne daga me, kamar yadda yana gana a cikin littafin watakan muƙaddimar 40 wa 40 fa'ida, an yi maganar game da muhadarat da khutab. To abin da nake fahimta, hudubobinsa ne da karatukansa ne aka tattaro. Yanzu kamar misali watan Sha'aban, watan Ramadan, kawai sai a yi lecture game da hukunce-hukuncen azumi. To kawai me sai ɗalibai sai su je sai su me sai su cicciro me wasu gaɓoɓi, wannan menene. To sai abubuwan da malam ya kawo na ayoyi, na hadisai da maganganun malamai, to sai a shirya abin a matsayin me, a matsayin fa'ida ta kaza, fa'ida ta kaza, ana bayanin kaza, hukunci ne ko laduba ko wannan. Ko mun gane? To abin da nake fahimta, ko yayi huɗuba ne ko wata muhadara ne ko a karatu da sauransu, ire-iren wannan ne aka me aka ba aka me aka ba aka cicciro menene wannan menene. Shine abin da nake fahimta mafiya yawanci, ko kuma in ba duka ba, abin da nake fahimta da wannan ba wai zama ya rubuce ba. Da dama littafan Uthaymin ɗan ƙalilan ne ba su fi 10 ba ne ko ka wannan, kamar da Shekhunan Albani yake bayani. Amma sai ga littafan Uthaymin ne kusan 300 da wani abu. Amma ya aka yi? Shine karantarwa ne, muhadara ce, wani menene, sai ya zauna menene ya ce zai karanta da littafin Bulugul Maram. Shikenan zai zo irin fa yadda muke menene a wannan hadisi na kaza, ya karanta, ya sharhi, ya bayani. An gane? Yayi wannan menene haka menene har a sauke. To shine fa sai kaga ɗalibansa sun ɗauka waɗannan abin da an ɗauka a CD, an a tape a wannan, to sai su je sai su me sai a rubuce, sai a gyara abin, sai ya koma littafi. Kun an gane? Kamar ka ɗauki kasusu menene sai wannan menene, sai a je kasusuwan sai a yi tafrigin ɗinsu, sai a transcribing ɗinsu, a mai da su me, a mai da su littafi. To da yawa littafan Uthaymin haka suke. Haka kwanaki ko wannan littafin sharhin Muwaɗɗa ko fassarar Muwaɗɗa da aka yi na batun Dr. Ahmad bin Ibrahim, wanda Dr. Ahmad BK Allah ya gafarta masa, ai me aikara kasusuwan Muwaɗɗan ne da ya fassara, aka je aka wannan ɗalibai suka wannan. To sai dai idan dole sai an tsaya sai an yi abin da ilimi, a gyara, a tantance, a tabbatar da abin da ne. To sannan kuma malamin yana a kai masa ne ya duba ya tabbatar, dan akwai magana da rubuta ta a littafi ba ta dace ba. Magana a baka da magana a rubuce suna da bambanci. To da dama bayan mutuwan rasuwar Uthaymin sai ɗaliban suka yi ta aikata haka, wanda kuma me sai suka yi ta ɗauko kasusuwa suna ta me suna ta lafta. To da haka danganta abu zuwa ga mutum tana da buƙatar tabbatarwa. Shine abin da Sheikhul Albani, ko da ke shi da kanshi ma ya ce zai yi. To wannan yana daga cikin abin da Aiki na ɗalibai kuma shi ke nuna albarkar makaranta shine sun tsaya sun koyi karatun, saboda me? Ba a kara abin sai da ilimi. Sun tsaya sun koya, to kuma suna iya maintaining, suna iya riƙe ilimin ko da baya nan, kuma suna iya isar da ilimin hatta bayan ransa. Amma idan ba an tsaya an wannan ba, to sai zamto abubuwa mai tunda lamari sai da ilimi, kuma sai da gaske a abubuwa, sai an dage matuƙa bayan ilimi wajen neman ilimin da kuma jajircewa wajen mai abin da ya dace, nema da aiki da ilimin da kuma isar da shi. Allah madaukakin sarki ka samu dace. Wannan shine a ta ƙasar ɗinmu ya wannan, waɗannan su ne bayanan wannan muƙaddima ce insha Allahu game da wannan karatun littafin. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu zuwa gobe, sai mu shiga karatukan littafin, sai kuma zuwa a wannan insha Allah bayan sallar la'asar wancan ru'usu a kalami ɗin. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, barakallahu fikum.
Wa alaikum assalam.